Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. A yayin da jamhuriyar Nijar ke ƙoƙarin ɗaukan turba madaidaiciya, ɗaukar saiti na musamman wanda zai tabbatar da sabuwar jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin mulkin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda kowa ya sani dai a yanzu haka fafutuka ake ta yi don tabbatuwar 'yanci mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar ɗin. Tare da kiraye-kiraye ga al'umma domin a zo a haɗa kai a ci gajiyar tafiyar a kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa ƙarƙashin wannan gwamnati mai albarka ta ceton ƙasa ta CNSP. A don haka ne dai muke ɗauke da wani saƙon gaggawa ta bakin Idrisa Madaki, tsohon ɗan tawaye a jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu ya rungumi shahadar tafiyar CNSP ka'in da na'in tukuru, tafiya ɗaya da zuciya ɗaya, wanda a yanzu haka dai tura muhimmin saƙo zuwa ga al'ummarsa ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya, musamman akan abin da ya shafi haɗin kai, inda ya buƙaci 'yan ƙasa da kar su yi wasa domin akwai makiya da dama a gefe da suke so su warƙasa mana ƙasa. Cewar Idrisa Madakin, in ba mu haɗe kai ba akwai matsala gagaruma, don haka ya kamata mu tashi tsaye mu haɗe kanmu domin ci gaban ƙasarmu da kuma wanzuwar tattalin arziki a ƙasarmu da samun nutsuwa da kuma kwanciyar hankali, kamar yadda za ku ji saƙon dai ta bakin shi kansa Idrisa Madakin. Ga dai saƙon Idrisa Madakin, masu sauraro sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barka da yau, barka mu da wanga lokaci da muke ciki. Kuma ina yi ma duka al'ummar mu gaba ɗaya barka da shigowa wannan wata mai girma mai rahama, watan azumi. Allah zai tabbatar man da alheran da duka ke cikin su akan insha Allah. Allah kuma ya kama mana, ya kare ƙasar mu, ya kare shugabannin mu da al'ummar ƙasar mu baki ɗaya. Ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa kuma can tahiyye musu nan. Mu da ake yi kuma Allah ya sa mu cika da imani. Al'ummar mu ta Nijar, kamar yadda kun ka sani, ina son in isar da sako wanda muke so duka ya isa da kunnen duka al'ummar mu ta Nijar baki ɗaya. Babban saƙon da nake so in isar ma al'ummar mu ta Nijar shine haɗin kai. Haɗin kai. Yau akwai abubuwa da yawa wanda da yawa ƴan Nijar ba su sani ba. Da yawa ƴan Nijar ba su sani ba. Amma rashin haɗin kai zai iya aihuwar da mana matsala wadda ba ma fatan ta cikin ƙasar mu ta Nijar. Wagga hanya da kun ka gani Nijar take a kai, hanya ce da za mu iya cewa kar a yi wasa, kar a yi wasa, mu sauka bisa hanyar da muke, halin da ake yanzu. Halin da ake yanzu. Kamar yadda kun ka sani, maƙiya hawa ba su bar ƙasar mu ta Nijar ba. Sun koma gehe, suna nan da bin hanyoyi daban-daban na shirya mutane domin su to su tarwatsa mana ƙasa, kamar yadda sun ka ɗauka ma kansu alƙawari. Amma kana taka ne kuma Malam Bahaushe ya ce Allah tana tashi, kuma ta Allah ta hi mutum. To, babban ƙalubalen da ke cikin ƙasar mu ta Nijar wanda muke nan da gani daga baya-bayan nan, wanda ni dai nake so wannan saƙon shiga kunnen kowa, shine mu haɗe kai. Mu yi hattara, mu yi hattara, mu haɗe kai. Wallahi, wallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, mu haɗe kai. Rashin haɗe kai fa zai aihuwa mana babban matsala cikin ƙasar mu ta Nijar. Mu haɗe kai. Dattawan ƙasar mu, mu san da dattawan ƙasar mu ne. Malaman ƙasar mu, malaman ƙasar mu ne. Shugabannin mu, shugabannin mu ne. Sarakunan mu, sarakunan mu ne. Kuma ba a iya tahiya ko ina in ana magana ƙasa da ci gaban ƙasa sai da waɗanga mutanen. Sai da waɗanga mutanen. Mu yi hankali, mu kiyaye da wasu hanyoyi na siyasa wanda yau da yawan mutane tunani ya ɓaci. Amma kun ga sojoji dare da rana ƙoƙarin da suke na suna yi. Dare da rana suna nan suna kare ƙasa. Dare da rana da yawa daga ciki cikin kare ƙasan sun rasa rayukansu.
Sun rasa rayukansu ba don komai ba saboda ƙasar nan ta zamna lahiya, al'ummar ta su kwanan lahiya su tashi lahiya. To mu al'umman menene ya kamata mu yi ma ƙasarmu don ta ci gaba? Abu na farko, haɗin kai. Ban zo in yi surutu ba da komi, sai dai in zo in isar ma mutane ke wallahi mu haɗe kai. In ba mu haɗe kai ba akwai matsala. Zan maimaita. In al'ummar Nijar ba mu haɗe kanmu ba, akwai matsala. In ba mu haɗe kai ba, wallahi akwai matsala. Ƙasa ba ta buƙatar komi haɗin kai, mu zan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Lokacin nan wa muna iya tunkara kowane irin maƙiyi ne kuma mu ci nasara a kansa. Mu nasara kansa. Akwai matsatsalu wanda ne na siyasa, mu aje waɗannan gehe, mu sa ƙasar nan gaba. Waɗanga sojoji mu ci gaba da addu'a da roƙon Allah. Kuma addu'a ɗaya ba ta yi sai an tashi tsaye. Tun na addinin ma kun ga kafa shi sai da an ka tashi tsaye an kai gwagwarmaya. Kenan mu tashi mu yi tsaye da kanmu, mu kare ƙasarmu, mu dunƙule wuri guda mu kare ƙasarmu. Mu ga suna nan suna shiri dare da rana don su ɗauki hanyoyi da matakan tarwatsa ƙasa. Kamar yadda kun ji shi kankan shugaban ƙasa kwanan baya bayanin da ya yi, to har yanzu ha muggan nan ba su bari ba. Wallahi ba su bari ba, suna nan suna ta yi dare da rana. Amman shi Allah ya hi kowa, ya hi mu duka, ya hi mu duka. In dai muna da haɗin kai, mun ka zan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to na gaya muku babu wanda isa yi ma Nijar wani abu. Babu. Haɗin kai shi ta kani, wanga saƙon shi ne nake son a isar ma kowa. Zancen wani wata, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, ba a hana mu kowa ɗauka sunan wani ɗauka sunan wata. Amma wa kan mu mance ƙasar nan ta hi kowa, ta hi komi. In babu ta ha komi ba za mu iya yi ba. Ita ce farko. Abin da zai tabbatar da ƙasar Nijar shine dole al'ummar da ke cikinta sai mu haɗa kanmu, mu haɗa kai, shi dai ne zai hidda mu. Salamu alaikum.
Wannan kenan masu sauraro, saƙon Idrisa Madaki kenan a daidai wannan lokaci zuwa ga al'ummar jamhuriyar Nijar domin ƙarin haske da kira ga al'umma domin ci gaba da haɗin kai wajen tabbatar jamhuriyar Nijar sabuwa da kuma ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar ɗin, inda Idrisa Madakin ya ce duk muddin in babu haɗin kai to tabbas akwai matsala mai yawa. Don haka akwai makiya a gefe, kamar yadda shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani shi ma ya ayyana. To babu wani abu da zai kawo nasara face haɗin kai da zai zamto cewar an dunƙule guri guda. Don haka dai al'umma, wannan kira ne da Idrisa Madaki domin a zo a gudu tare a tsira tare ta hanyar haɗin kai. A yayin da ake ta cece kuce wajen sakin shugaban ƙungiyar 'yan tawayen wato Mahmud Salah, wanda a kwanakin baya dai ake ta murna ƙasar Libya, sojojin ƙasar Libya sun kama shi, amma sai gashi a yanzu haka dai batun da yake iske mu sakin Muhammad Salah ɗin shi yake ya mutsa hazo, wanda har zuwa yanzu dai a hukumance ba mu ji gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ba ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani ta amayar ko mu ce ta yi furici akan wannan batu tun daga kama Mahmud Salah ɗin har zuwa sakin nasa, ba mu ji dai ta tofa albarkacin bakinta ba. Amma dai za mu ci gaba da tarawa maraka domin jin me zai je zo dangance da wannan labari wanda ake sa ran cewar akwai sa hannun ƙasar Faransa da kuma makircin shugaban ƙasar Libyan, wannan ta jawo aka saki Mahmud Salah ɗin, wanda al'umma ke jira su ji an ce Mahmud Salah ɗin an miƙa shi ga jami'an gwamnatin sojojin CNSP, amma dai labarin sai ya bambanta. To za mu ci gaba da tarawa maraka domin kawo muku dukkan labaran da suka bullo akan wannan batu. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV.
Tashar al'umma.